يوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasin mana tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Kahfi. Darasin da ya gabata mun kwana akan aya ta 44. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 45. Muna neman taimakon Allah Ta'ala ya mana jagora wajen karantawa daidai da fassarawa daidai. Muna roƙonsa Ta'ala ya azurta mu da ikhlasi cikin ayyukanmu. Allah ya sa ya zama sanadiyyar tsiranmu gare shi ranar alkiyama. Aya ta 45, Ubangiji Ta'ala ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Ubangiji Ta'ala ya ce: wadrib lahum, ka buga musu misali ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ay wadrib lahum, wadrib liqaumika mathalal hayatid dunya, buga wa mutanenka misalin rayuwar duniya. Rayuwar duniya nan ba komai bace ba, kama'in, kamar ruwan sama ne, kama'in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne muka saukar da shi daga sama, shine abin da muke kira ruwan sama. Fa ikhtalata bihi nabatul ard, wannan ruwa da Allah ya saukar daga sama sai ya haɗu da ƙwaya da ake cikin ƙasa. Idan damuna ta yi da kaka, za ku ga dukkanin tsirrai sun yi 'ya'ya, musamman ciyawa a daidai lokacin take nuna ta bushe, wata ta ɓare 'ya'yan su zuba a ƙasa, wata idan dabbobi suna tafiya ko mutane za su buge ta sai ta buɗe 'ya'yan su zuba a ƙasa, za su ɓata a ƙasa ne. Lokacin da ake tafiya a lokacin rani ba za ka san da wannan ƙwayar a cikin ƙasa ba, sai lokacin da Allah ya saukar da ruwa daga sama, wannan ruwan in ya haɗu da wannan ƙwayar da ke cikin ƙasa, to shine Allah Ta'ala ya ce fakhtalata bihi nabatul ard, ma'ana ruwan sama da ya zo sai ya haɗu ya cakuɗa da ƙwaya da ke cikin ƙasa, ƙwaya ta tsirrai na ciyawa, ƙwaya ta abincin da mutane ke ci. Shine kharaja minhu kullu launin wa zaharatin, duk wani launi na abinci sai ya fito, abin da mutane suke ci da kuma wanda dabbobi suke ci, kamar yadda ya zo a wata aya. To sai ya fito kharaja minhu kullu launin, da furanni, wasu ka gansu koraye, waɗansu ka gansu fari, wasu ka gansu yalo, wasu ka gansu jajaye.
To yayin da ruwa ya sauka, ciyawa ta fito, za ka ga ƙasa ta ɗauki ado, ta yi kyau. Fa asbaha hashiman, ana nan, ana nan, ana tafiya, wannan tsirran da suka fito, ƙasa ta ɗauki kore. To in tafiya ce tafiya, sai kuma su fara yin yalo-yalo, sai kuma a wayi gari wato ko sun fara ƙeƙashewa. Shi hashiman yabisan kenan, haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa da hak, sai ya zama sun bushe. Shi ne muke cewa karmami. Ciyawa sai ta ƙeƙashe, ta bushe, sai ta zama karmami, ta zaruhun riya, wanda iska take ɗauka ta kaɗa shi nan, ta kaɗa shi can. To ita rayuwar duniyar nan kamar haka ne Ubangiji ta'ala ya buga mana misali. Ma'ana yayin da duniya ta auri mutum, sai a wayi gari abin sha'awa, shar-shar, duk inda ya motsa ana kallonsa. Amma idan duniya ta sake shi, sai ga ya zama abin tausayi, ko kuma ya zama rayuwar ma gabaki ɗaya ta ƙare. To sai a wayi gari mutum ya zamanto kamar ba a yi shi ba. Yadda ka ga gona ta yi kyau da koren ganye, kuma idan kaka ta yi ya ƙeƙashe, rani ya zo ya bushe, sai a wayi gari kamar ba a taɓa shuka komai ba. To haka rayuwar ɗan adam take, haka rayuwar duniya take. Lokacin da mai ɗaukewa ta zo ta ɗauke, ita ce mutuwa, sai kamar ba a yi mutum ba. Allah ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah ta'ala ya ce:
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Ubangiji ta'ala ya ce almalu wal banuna, dukiya da 'ya'ya, allati yaftakhiru biha Utuba wa ashabu, dukiya da yawan 'ya'ya wanda Utuba, wanda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Utuba dan Rabi'a yake tinƙaho da su, yake alfahari da shi da ire-irensa cikin mawadatan garin Makka. Allah ce wannan zinatul hayatu duniya, kwalliya ne da ado na rayuwar duniya. Mutum ya ringa alfahari, ina da 'ya'ya kaza, ina da dukiya kaza, wannan ba komai ba ne, kyale-kyalen duniya ne. Laysat min zadil akhirah, baya daga cikin guzurin lahira. 'Ya'ya za su iya zama maka guzurin lahira idan ka ɗora su akan tarbiyya ta ƙwarai. Dukiyarka za ta iya zama maka guzurin lahira idan ka gina lahirarka da ita, ka taimaki addinin Allah, ka yi waƙafi, ka yi wato abin da zai amfane ka bayan mutuwarka. Amma dai kawai yawa tarin dukiya kaɗai ba tare da aikin alkhairi ba, ko tara 'ya'ya ba tare da ɗora su akan tafarki na ƙwarai ba, wannan ado ne na rayuwar duniya. Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ta'ala ya kare da a gare shi, yana cewa almalu wal banuna harsu duniya. Dukiya da 'ya'ya wannan wato ko noman duniya ne, kadarar duniya ne, abin alfaharin duniya ne. Amma wal a'malu salihatu harsul akhirah, ayyukan ƙwarai, kula da sallah, sada zumunci, ciyarwa, tallafawa addini, taimakon addini ta kowace fuska, yawan zikiri, yawan ambaton Allah, yawan karatun Alkur'ani, to wannan shi ake kira noman lahira. Shine wanda za a girba a samu amfaninsa a ranar alkiyama. Wa qad yajma'uha Allahu li aqwamin, Allah ta'ala yakan haɗa wa waɗansu mutane, ya ba su duniyar, ya ba su lahira. Allah samu cikin su. Ya zamanto mutum dukiyarsa bata hana ya ba Allah ba, ko yawan 'ya'yansa bai hana shi ya ba Allah ba, to Allah yakan haɗa wasu. Sai Allah ce wal baqiyatu salihat. Amma al salihatu, ayyukan kware, al baqiyatu wanzazzu, ma'ana kai aikin kwaren da zai wanzu ko bayan mutuwa ka kana amfanarsa, wannan shi yafi alkhairi. Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Shi yafi dacewa duk wani mutum musulmi na ƙwarai ya buri. Allah ka ba mu baqiyatu salihat. Malaman tafsiri sun yi saɓani wajen menene baqiyatu salihat. Kowa ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, amma ka tattara su gaba ɗaya suna shiga ciki. Abdullahi dan Abbas da Ikrama da Mujahid suka ce shine faɗin mutum subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
Wannan nau'i na zikiri yana daga cikin abin da ake kira baqiyatu salihat. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, afdalul kalam arba kalmati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafificin